Salatu wassalamu ala rasulillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah subhanahu wataala godiya da kawo wannan lokaci wajen ci gaba wannan darasi mai albarka, darasi na jarh wa ta'dil. Satin da ya wuce mun fara bayani game da tasihihi akan hadisi. Misali, idan ina bahasi ko ina da maudu'i, na zo ga hadisi wanda ina son in gano wannan hadisin ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne ba. Muka yi bayani cewa na farko littattafan da ke cikin kutubus sitta, kamar da muka sani: Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawuda, Sunan Tirmizi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah. Wannan su ne kutubus sitta, littattafai guda shidda waɗanda suka shahara game da mutunin hadisi, wanda ke kawo hadisai tsantsansu ba tare da fassara ba, hadisai da kuma isnadinsu. Ma'ana, an muka ce isnadi, kamar da muka yi bayani cikin mustalahul hadis, cewa dukkan su nan kowane ne yana aza hadisi daga shi karan kanshi, wanda misali Sahih Bukhari, har zuwa malamin shi. Misali, kamar da muka ce na Imam Bukhari ne, to zai ce haddasana, sai faɗi malamin shi. Cikin malaman shi sai mu ɗauki misali Imam Ahmad. Imam Ahmad, to kaga nan kalmar Bukhari dole ya ce nan haddasana ko haddasani ko sami'tu. To kaga yanzu ya ce malamin shi ne karantar da shi, mun gane. Shi kuma Imam Ahmad dole shi ma ya ce malamin shi ya karantar da shi. Misali Imam Shafi'i, shi ma nan wurin dole ya ce haddasana ko haddasana ko ambana ko akhbarana. Ma'ana na Imam Bukhari shi da ke da littafin, cikin littafin shi da an duba ya ce kamar kawai kai tsaye za ka ce ya ce haddasana. To haddasana wa yake ni? Zai faɗi malamin shi, ma'ana malamin nashi shi ya karantar da shi kai tsaye, in ma ya zanto cikin majalisi ya karantar da shi ko kuma ya zo ya same shi gida ko da sauransu. Shi ma Imamu Ahmad zai ce haddasana, kenan Imamu Shafi'i ya karantar da shi wannan hadisin. Shi ma Imamu Shafi'i zai faɗa ya ce misali Imamu Malik, shi ma nan ya ce haddasana, kenan na Imam Malik shi kuma sai ya faɗi malamin shi ma Imamu Nafi misali, shi ma dole ya ce haddasana. Nan shi ma ya faɗi malamin shi, shi mai Abdullahi bin Umar, shi ma ya faɗi, shi ma Abdullahi bin Umar zai faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan kowane ne ya faɗi malamin shi ya karanta da shi, kowane ne malamin. Yanzu muka duba Sahih Bukhari, in akwai littafin Sahih Bukhari za mu gani ya ce haddasana, kawai za ka jan haddasana, kenan sai ya faɗi malamin shi ma zai ce haddasana, haddasana, haddasana har zuwa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenan nan Imam Abdullahi bin Umar zai ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Nan kuma shi ma zai ce haddasana ko kuma ya faɗi an Ibn Umar. To nan wurin kamar da muka yi bayani, idan hadisi cikin Sahih Bukhari ne, to dama ko Sahih Muslim, dama sun sauƙaƙe mana hanya, sun nuna ma'ana sun shar'anta cewa ba su sanya hadisi cikin littafin su sai sahihi, wanda ba sahihi ba ba za su sa da shi cikin littafin su ba. Kenan sun rage mana hanya. Idan hadisi Bukhari ya rawaito shi ko muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi, to hanya wannan hanya mai sauƙi ce, dama sun shar'anta sun ce hadisin su sahihi za su sa. Kenan ba sai mun bincike cewa hadisin ingantacce ne ko ba ingantacce, a'a, ga dama sun samu kan sahihi, kenan wannan hadisi ingantacce ne, kawai za mu aiki da shi. Yanzu satin da wuce mun yi bayani kan cewa in kana so ka gane cikin hadisai wanda malamai suka yi takhriji kan hadisi kan wannan littafin an gama, kenan sai mu dawo menene hadisi. Misali in ya zanto cikin Sunan Abi Dawuda ko Sunan Tirmidhi ko ɗayan wannan guda Ashabu sunan, wa'annan su ake ce ma ashabu sunan guda huɗu, ashabu sunan. Idan hadisi cikin Abi Dawuda, tunda in ya zanto cikin sahihaini ne baya da matsala. Hadisi cikin Abi Dawuda ko kuma littafin Tirmidhi, ya zami mu gano wani hadisin sahihi ne? Nan ne tafiya take. Misali nan ma sai mu ɗauka nan Abi Dawuda. Abi Dawuda misali sai ya ce malamin shi ya karantar da shi, nan sai mu ɗauka Imam Ahmad. Misali ne za mu yi da waɗannan malaman, ba sharɗi ba ne dole Abi Dawuda ya karatu wajen Imam Ahmad, mun fahimta? Amma nan wurin misali ne za mu ɗauka. Kenan nan wurin misali Abi Dawuda sai mu kawo Imam Bukhari saman shi. Da na Abi Dawuda. Nan wurin wayannan malaman idan muka ga cikin littafin Abi Dawuda ya faɗi wannan hadisi nan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat. Mun fahimta? To yanzu misali ne muka yi da wannan malaman. A littafi ne cikin Abi Dawud da muka ga hadisi, sai muka ga ya ce haddasana Bukhari, Imam Ahmad, Shafi'i, Malik, Nafi, Abdullah bin Umar, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat. Yanzu wannan innamal a'malu binniyat, ya ne zani in gano hadisin sahihi ne ko ba sahihi ba? Misali ya zani a darasin da muka wuce, yanzu in kai ne kaga wannan hadisin innamal a'malu binniyat, amma cikin sunan Abi Dawud ka gan shi, kuma ka gan shi da isnadi, ba wannan isnadin ba, misali ne muka yi da wannan. To yanzu ya ne za kai ka gano wannan hadisin sahihi ne? Ina son in gano sahihi ne, ya ne zani? Ya ne zani? Na farko ta yadda zami sai mu duba, dama mun san sharɗan hadisi sahihi guda biyar. Na farko dole ne ya zanto ittisal sanad, ittisal sanad. Na biyu ya zanto wanda ya rawaito hadisi ya zanto tamamud dabt, tamamud dabt. Na uku ha ya zanto adili ne, kuma daga ɗan uwan shi adili. Na huɗu ya zanto adam shuzuz. Na biyar zanto adam illa. To wannan sharɗa guda biyar dole ne sai sun tattaru cikin hadisi sannan a ce mai hadisi sahihi, kamar da muka yi bayani. To yanzu ga littafi, ga mai littafi, ga hadisi, ni kuma ina son gano wani hadisi ingantacce ne, ya ne zani? Ga mai littafin, sai in duba Imam Abi Dawuda malamin shi da ya faɗa, sai na je na bincike kan tarjamar shi, yaya malamai suka faɗa game da shi. Idan ya zanto abu na farko kenan, nan wurin sai na duba in gani cewa nan ya yi karatu wurin shi, wace kalma ya amfani da ita, haddasa na ya faɗa ko haddasa ni ko sami'tu. Sannan in duba na biyu shi ma yayi, na uku yayi, har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan nan wurin idan na tabbatar da kowane ne ya faɗi haddasa na ko sami'tu ko akhbarni ko kalma dai mai nuna cewa ya gani ya wurin shi ɗauka. Yanzu na wuce da wata da mina nema na wurin ittisali sanad na nema, na tabbatar da cewa sanadin ya cika, kowane ne ya karatu wajen shi, babu inda aka samu inqita'i. Mun gane wajen wannan? Kenan nan wurin na tabbatar da wannan babu matsala kan wannan. Kenan sai in dawo me na biyu, me za ni nema? Sai in duba tamamin malamin yaya yake wurin harda. Wannan malamin sai na yi bincike kan shi, in shi me aka faɗa game da shi, an ce wannan siƙa ne, mun gane, ko amirul mu'minin ko hujja ko me, duk mun faɗi wannan kalmomi kowa ya san su. To sai mu dawo Malami na biyu shi kuma aka faɗa gare shi, shi ma sai na tabbatar da na ji an ce siƙa ne, ba da ifi ba ne, ba mai kaza ba ne ba. Mun fahimta? Dole sai in duba kuma malami na biyu shi kuma ya yake, sai na yi bincike kan shi, in shi me aka faɗa gare shi, shi ma sai na tabbatar da siƙa ne. Haka malami na gaba, haka malami na gaba. Nan sahabi babu matsala, sanda sahabi ne. Kenan wannan malamin kowanne ne sai na yi bincike kan shi, wannan siƙa ne, wannan siƙa ne, wannan siƙa ne, wannan siƙa ne, har zuwa ƙarshe. Da an zo ga sahabi, to alhamdulillah. Dama tahiya ta farko na yi bincike, na tabbatar da kowane malami ya yi karatu wajen malami, kenan babu matsala wajen ittisal sanadi, sanadi cikakke yake, babu wani inqita'i. To yanzu na tabbatar da waɗannan duk siƙa ne, har da ɓangaren cikakke, har da malaman da suka yi karatu wajen sun yabe su. Yanzu sai in dawo tahiya ta biyu, sai in bincike kan adalcin shi. Mun fahimta? Idan na yi bincike cikin binciken da na yi, an ce siƙa ne kuma adali ne ko kuma kaza ne, an tabbatar da cewa mutumin nan siƙa ne, wannan na wuce wannan. To yanzu wa'annan guda biyu, ina za ni gano wannan illa? Yanzu ga hadisin zan dawo. Mun fahimta? Adamu shuzuz, kalmar shuzuz kamar mutum ya keɓantu da hadisi ya saba ma wasu. To sai in dawo wurin hadisin, shi hadisin yaya aka faɗe shi? Innamal a'malu binniyat, shi malamin ya faɗe shi? In na duba sauran malaman da suka rawaito su da wannan kalmomin suka rawaito shi, to kenan nan wurin na tabbatar da cewa babu, bai saba ma ƴan uwan shi ba. Dama adamu shuzuz ne, kai malamin da ya rawaito ya saba ma ƴan uwan shi wurin matanin hadisi ko wurin tafiya isnadin. To duka na tabbatar da babu wannan. To sai illa, illa kuma abubuwa ne masu yawa. Menene illa hadisi? Na tabbatar da cewa babu saɓani, kuma malamai da dama sun rawaito wani hadisin da wannan lafazin. Kenan kaga hadisi ya zamanto sahihi. Mun fahimta? Kenan wannan hadisi idan ya zanto cikin Sunan Abi Dawud, dole sai na bincike kan wannan abubuwa, ina son in tabbatar da ingancin shi. Mun fahimta? Wannan hanya ta farko kenan, in yi tatbiki da kaina in gano cewa hadisin sahihi ne, ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne ba. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu mai sauƙi, wadda kamar da muka rubuta littattafai waɗanda Imam Sheikh Albani ya yi irin wannan binciken da kanshi, ya ƙoƙari ɗaya bayan ɗaya ya yi irin wannan, sai ya tattara ya rubuta littattafai kamar da wannan. Hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud ko Imam Tirmidhi ko Nisa'i ko Ibn Majah, ya tattaro hadisai ya rubuta, ya bincike kan wannan. Daga cikin hadisan littattafan da muka faɗa akwai Irwa'il Ghalil. Irwa'i Ghalil. To wannan littafi na Albani ne. Shi irin wannan bincike yake ya tabbatar da hadisi ingantacce ne, zo ce maka wannan hadisin ingantacce ne ko kuma wannan hadisin da'ifi ne ko kuma wannan hadisi yana da illa kaza, shi yasa ba aiki da shi. Zai ma bincike ɗaya bayan ɗaya. Kenan misali in ba ka iya wannan abun ya ma tsauri, ba ka iyawa, to Sheikh Albani ya yi wannan binciken ya tattara maka. Kenan in ka ga hadisi cikin wa'annan ko cikin Sahih Bukhari duka gaba ɗayansu, in kana son ka gano hadisi ingantacce ne, ka je cikin littafin Irwa'ul Ghalil. Za in da kwamfuta ne da ka rubuta hadisin zai fiddo maka shi. Kenan zai ma bayani dalla dalla. In cikin littafi ne zaka ɗaya bayan ɗaya cikin abuwa din da hadisi yake, sai ka je cikin littafin nan sai ma bayanin cewa wani hadisin ingantacce ne saboda kaza, ya bincike saboda kaza da kaza da kaza, wani ingantacce ne, wani siƙa ne, wani kaza ne, har zuwa ƙarshe sai nuna ma ingancin hadisi. Mun fahimta? Ko kuma littafin da muka faɗa, Sahihi Jami'i Sagir. Sagir. To shi ma wannan na Sheikh Albani ne, shi ma duka ya tattaro irin wa'annan hadisan wanda suka shafi hukunce-hukunce hakam, shi ma ya rubuta littafi kan haka, ko silsilat ahadisi sahiha ko silsilat ahadisi da'ifa. Duka wa'annan misali in kana son ka nemi inganci kan hadisi, in ma ka yi wannan hanya ka bi littattafan da malamai suka ingantar da hadisai, ko kuma kai ka yi da kanka. Yanzu in ni da kaina ne zani, to dole wannan hanyar ce zani bi. Na farko in duba cewa hadisin Ittisal sanad ma'ana cewa kowane malami ya je wajen malamin shi, kowane malami ya karatu wajen malamin shi, in tabbatar da wannan. Na biyu, in amfani da malamin, me aka faɗa game da shi, me aka faɗa game da shi. In ya zanto siƙa ne, to shikenan an tabbatar da cewa siƙa ne, sannan kuma adali ne, sannan kuma ya zanto matanin hadisin bai saba mana, ko kuma cikin tahiyar isnadin bai saba ma sauran malamai ba, ko kuma an samu wata illa, in ma ya zanto inqita'i ko kuma ya zanto tadlisi da sauransu. Mun gane wannan? Kenan hanya ta biyu, ko ka je ka nemi littattafai wanda malamai suka inganta, ko kuma kai ka yi da kanka don ka gano hadisi sahihi. Yanzu mun gane wannan? To yanzu misali sai muka tai wa'annan hadisi, na yi bincike na gano wani hadisin ya samu wannan sharuɗan gaba ɗaya sun cika. To hadisi me hukuncin shi? Hadisi ne sahihi. To misali cikin wannan sharuɗan sai na yi bincike cikin malaman, sai na gano ya saɓa ma ɗaya daga ciki. Na yi bincike hadisin muttasil isnadi ne, isnadin shi cikakke yake, kowane malami ya karatu wajen malamin shi, babu tangarɗa. Amma da na zo na wurin sai na samu ɗaya daga cikin malaman, sai na yi bincike na ji an ce wannan sayyi hifz, bai da ƙarfin harda. Wani me ya saba cikin wannan sharuɗin? Dabɗi ko? Yanzu nan sai mu zo dabɗi yanzu bai cika ba, saboda me? An samu ɗaya daga cikin malaman wurin bincike wannan siƙa ne, amma da aka zo ne sai aka ce, da na yi bincike cikin littattafan tarjama irin su littattafan Ibn Hajar, sai na an ce wannan malamin sayyi al-hifz, bai da ƙarfin harda. Sauran suna da shi, amma sai aka samu ɗaya daga ciki yana da sayyi al-hifz. Mun fahimta? Yanzu wannan hadisin me za mu mushi hukunci? Hasan ne. Saboda me? Shi dama sharɗin hadisi hasan dukkan su su zanto muttasil isnad, ya zanto adali, ya zanto babu illa, amma nan ne kaɗai aka samu illa, sai ya zanto hadisi hasan. Shi hadisi hasan dama inda ya rage ga sahihi wurin harda ne kaɗai. Mun fahimta? Wurin harda ne kaɗai. Mun riƙe wannan ƙa'ide. To yanzu misali sai mu tahi kowane ne siƙa siƙa, wannan siƙa, wannan siƙa, wannan siƙa, sai aka samu wannan an ce fasik misali. Kenan duka mun tabbatar da wannan siƙa wurin harda da komi da komi samu, amma sai aka samu wannan fasik. Ina wani sharɗi ne ya saɓa cikin wannan? A'a. Mun tabbatar da muka yi bincike mun gano cewa isnadin cike yake, kowane malami ya ji wurin malamin shi, kowane malami ya ji wurin malamin shi, kowane malami ya ji wurin malamin shi. Shine ittisal sanad. Kowane malami ya yi karatu wajen malamin shi, babu ba labari aka bashi ba, babu wata illa wajen wani ɓangare. To amma yanzu sai aka bincike kuma wurin ƙaryan harda, kuma kowane malami yana da ƙarfin harda, kowa yana da ƙarfin harda. To amma sai aka samu cikin isnadin, sai aka samu ɗaya daga cikin malaman an sa fasik. Eh? Wajen mi za mu jefa in aka samu ɗaya daga cikin malamai an samu fasiki daga cikinsu, amma kuma akwai ƙarfin harda gare shi, amma sai dai Allah ya jarabce shi kuma da sakin hanya wurin addini. A'a. Eh? Adali za a ce mishi. Ɓangaren kenan ba adali ba ne. Mun fahimta? Kenan ba adali ba ne. Yana ya yi karatu wurin malamin shi kuma yana da ƙarfin harda, amma sai dai nan an samu tangarɗa nan. Adalin mutum mun nuna cewa mutum ne wanda ya siffantu da siffa ta kamala, wanda babu siffa daga cikin siffofin fasikanci gare shi. Mun mance? Kenan yanzu nan ba adali ba ne shi. Mun fahimta? Yanzu me hukuncin hadisin wannan? Me hukuncin wannan hadisin? A'a. Da'ifi ne.
Me yasa ya zanto da ifi?
Shi ba adali ba ne, cikin sharɗa hadisi ya saba ma guda kuma.
Eh, yawwa, ya saba mu guda kuma muka ce hadisi da ifi wanda ya saba ma hadis sharɗan sahihi, in dai bai zanto dabdu ba ne ba, dabdu din ma ya zanto har da ba ta da ƙarfi. Mun fahimta? Amma in ya zanto har da shi kwata kwata babu ita, bai riƙe komi, me za mu ce mishi? Da ifi ne. Mun fahimta? Ko da salihin bawa ne. Na wani ya ce ko na bakin Ka'aba ake kwana. Mun fahimta? Kenan yanzu in dai ya zanto bai da ƙarin har da, to dole a bar shi da salihancin shi, ba za a karɓi hadisin shi ba. To amma har da tashi kaɗan ne, ba ta da ƙarfi, to sai a ce hadisi sahi hasan ne. To amma yanzu matsalar inda take wurin adalci. Idan aka rasa adalci ga rawi, kawai hadisin shi ba a karɓa shi, ba inda zaka gyara shi, saboda adalci shari'a ce yake isarwa. Mun fahimta? Mun gane yadda abin yake? To yanzu sai aka bincika aka tabbatar da cewa lalle adali, wurin adalci ma adalci ne, adali ne. To sai muka samu ɗaya daga cikin ruwayoyin, sai aka zo ɗaya daga cikin wannan malaman shi ga abin da ya faɗa ya saba ma sauran kenan. Su waɗannan sun ce kaza, shi kuma ya zo saba, shazi kenan. Kenan nan ne shuzuz. To me hukuncin wannan hadisi? Shi ma da ifi ne. Shuzuz saba ma waɗanda suka hika, me ake ce mishi? Shazi ake ce. Shazi kuma daga cikin kashe-kashen hadisai da ifai ne. Mun fahimta? To idan aka zanto wannan malamin da ya saba, sai ya zanto shi asali ma da ifi ne ma ne. Mun fahimta? Ya saba ma sharɗin shi, duka wayannan siƙoƙi ne, shi sai zanto da ifi ne. Kuma da ya zanto da ifin kuma sai ya saba musu, ya rawaito wani abu dan mun saba musu. Me hukuncin hadisin? Mun fahimci tambayar ko mu gane ba? Cikin malaman gaba ɗaya kowane ne mun bincika wurin istisal sanar, kowane ne ya karatu wurin malaman shi lahiya lau, wajen wannan ta farko babu illa. To sai zanto ɗaya daga cikin malaman shi da ifi ne, in ma zanto ba ya riƙe har da, in ma zanto fasikin mutum, in ma ɗaya daga cikin siffofin da ifi, kamar yadda muka ce shi da ifi babbar ƙofa ce, ba kamar sahihi ba. An ce wane sahihi ne, to ko ta wani ɓangaren ingantacce ne. Amma da ifi abubuwa ne da dama ke sa mutum ya zanto da ifi, ya zanto fasiki ne, ya zanto maƙaryaci ne, ya zanto da sauransu dai. To sai zanto an ce da ifi ne amma ba a fassara ba, shine ake ce mai jarhin gairi mufassir, wanda ba a fassara ba aka ce ma ga me sababin da'ifancin shi, amma dai da'ifi ne. Mun fahimta? Ko ma ta wace hanya, tunda dai an siffanta shi da ifi, ba a karɓi hadisin shi. Mun fahimta? To sai rawaito hadisi kuma ya saba ma ƴan uwan shi. Da'ifi ne amma kuma sai ya saba ma ƴan uwan shi. Illa nawa aka samu? Biyu. Da wace da wace? Kai karan kai shi karan kanshi da ifi, sai kuma ya saba ma ƴan uwan shi. To menene hukuncin wannan hadisi? A maudu'i shi hadisi na ƙarya shi ake ce maudu'i. Ya ƙirƙiro hadisi na ƙarya sai ya ce annabi ya ce. Shi wannan sunan shi daban.
Hadisin ko shi ba za a yi shi ba.
Jiwa za a yi da shi, amma menene sunan shi? Ai mun yi shi cikin mustalahul hadisi. Idan mardudi duka wannan duk da ifi ai mardudi mai da shi za a yi. Amma mun yi cikin mustalahu cewa da ifi in ya saba ma waɗanda suka yi shi, munkar ake ce. Munkar yake. Munkar hadis. Da ifi ne shi kuma sai saba ma wanda sai shi harda. To kaga me shi menene me fa'idar shi? Mun fahimta? Shi ne munkar. Munkar kuma yana da cikin hadisan da ake watsi da su. Mun fahimta? Amma in shi ba da ifi ba ne ba, kamar siƙa ne amma sai saba musu, me ake ce? Shazi. Kenan akwai bambanci tsakanin munkar da da'ifi da shazi. Me alaƙar su? Da munkar da shazi me alaƙar su?
Alaƙa saba ma
Ta saba ma wasu.
Wasu.
A'a, ta saba ma wasu dai. Shi wannan tana iya dukkan su ya hisa harda amma ya saba. Mun fahimta? Shi kuma wannan sun hishi harda amma ya saba musu. Kenan alaƙar su menene? Sabawa. Mun fahimta? Kenan da shazi da munkar suna da alaƙa ta ɓangaren cewa su mukhalafa suke yi. Mun fahimta? Na'am.
Mu ci gaba. Akwai sauran lokaci. Kenan yanzu da misali idan ya zanto adamin illa ne, adamin adalci ne, wannan hadisi ne da ifi ba a magana shi. To yanzu in ya zanto kuma sabawa ne, in saba ma wanda suka yi shi harda ne, shi ma yana da harda ko kuma shi ma siƙa ne, wannan shazi ne. In kuma shi da ifi ne, to munkar ne. To sai illa. Misali illa abubuwa ne mai yawa kamar yadda muka ce, ba abu ɗaya ba ne ba. Illa ɓoyayya, kamar a ce a samu wata tadlisi. Misali wannan malamin bai yi karatu ba, an bincika tsakaninsu yaushe wannan ya rasu, wannan yaushe aka haifi wannan, yaushe wannan ya rasu, yaushe aka haifi wannan, akwai tazara sosai. Kaga illa ce amma ɓoyayya ba wanda ya santa. Na farko sai aka yi bincike kan ittisal sanad, sai aka tabbatar da a zahiri kowa ya karatu wajen kowa a zahiri. Mun fahimta, kowa ya karatu wajen kowa. Malam wannan malami ya karatu wajen wannan, ya karatu wajen har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu matsala nan wurin. Mun fahimta. To sai mu zo mu yi bincike na Imam, wannan malamin ya ce wannan ya karanta da shi, shi kuma wannan sai a bincike shekarar da ya rasu ba a haifi wannan ba. Mun gane? Amma kuma sai ya ce ya yi karatu, amma ina ne ya aka yi ba mu gano, yanzu ya ce ya yi karatu ba mu gano cewa bai karatu wurin shi ba, saboda tana sun yi zamani lokaci ɗaya. Mun fahimta? Sun yi zamani lokaci ɗaya. Ina in ƙara aza misali ne in ce na yi karatu wurin Sheikh Abubakar Gumi. Mun fahimta? To sai a yi bincike, in ma ya zanto illa lokacin da aka haife ni ma Sheikh Abubakar Gumi ya rasu. To amma mun yi zamanin, sai a duba ce kai tana iya sun yi zamani ɗaya, tunda tana yiwa an san na je Najeriya karatu, kuma an san na taɓa zuwa Kaduna misali. To yanzu in na ce na karatu wurin shi, ku ba ku gane cewa na yi ko ban yi ba, sai ku yarda. Mun fahimta? Amma aka binciko tarihi sai a gano cewa shekarar da wannan ɗalibin yake cewa ya karatu wajen wannan, to shi wannan shekarar ma ya rasu. Mun fahimta? Ko kuma a auna cewa sun yi mu'asara lokaci ɗaya, saboda me? Wannan shekarar wannan malami da ran shi aka haifi wannan, kuma da ran shi ya fara neman ilimi, amma bai je garin da yake ba. To wannan shine ake ce ma illa khafiya, wanda ba wanda zai iya gano ta sai wanda ya bincike kan tarihi. Yanzu in nace na karatu wurin Malam Jafar misali, kowa zai yarda, ko ba haka ba ne ba? Saboda an san cewa na taɓa zuwa Kano kuma mun yi zamani lokaci ɗaya. Amma inda za a gano cewa yaushe na fara fita karatu, yaushe Malam Jafar ya rasu. Mun gane yadda abin yake? To nan sai a gano cewa ai wannan malamin lokacin da ya fara, sai da yake malamai masu bincike ba sai abin sai sun faɗi cewa ga ran da malami ya fara hita karatu. Mun fahimta? Sannan kuma sai an faɗi da ina da ina ya je, ya taɓa zuwa wannan garin inda ya faɗa cewa ya karatu. Kaga illa ce in ba wanda suka yi karatu sosai ba su gano cewa wannan bai ma taɓa zuwa wuri kaza ba. Sai a bincike ban ma taɓa zuwa Kano ba. Amma dai an san cewa shekarar da ya rasu shekarar na fara neman ilimi, amma ban taɓa zuwa Kano ba kwata-kwata. Kenan kaga daga nan za a cewa hadisi akwai illa. Mun fahimta? Ɗaya sai ya ce ya yi karatu wajen Imam Shafi'i, shi Imam Shafi'i shi kuma yana misali a ce yana Dimashq, ko kuma yana misali yana Sham. To lokacin da malam wannan malamin ɗalibin nashi ya ce ya karatu, a ina ya karatu? Sai a bincika ya taɓa zuwa Sham. To da ya je Sham ya haɗu da shi. Mun gane? Da ya je Sham ya haɗu da shi ko bai haɗu da shi ba? Ina ya haɗu da shi? Mun fahimta yadda abin yake? To nan wurin in an samu ko illa ce ɓoyayya, sai an yi bincike a gano ga yadda illa take. Mun gane? Wadda ba mai gano ta sai waɗanda Allah ya ba su ƙoƙarin bincike su gano cewa shekarunsu sun yi daidai ko ba shekarun sun yi zamani ɗaya, sannan ya je inda yake. Mun gane? Ana ganewa? To nan za mu tsaya insha Allah. Kenan wannan kaɗan ne daga cikin hanyoyin da a taƙaice yadda za ka bi ka gano hadisi ingantacce ko ba ingantacce ba. A taƙaice kenan. Abun aka ce a yi shi da faɗi sai a faɗaɗa kuma ba a gane sosai. Mun fahimta? Wannan dai a dunƙule a taƙaice, ko ka tayi littattafan da su sun ingantar da hadisai, sun masu su sun yi ƙoƙari sun ingantar da hadisai kawai Ɗauka za ka yi ka karanta ka fahimci menene sababin da yasa aka inganta da shi ko kuma aka raunana shi. Ɗaya kenan. Ko kuma ya zanto ka bi wannan hanyoyin ɗaya bayan ɗaya, kai matsayinka na ɗalibi kai ma ka saba haka, ƙara ma kanka bincike. Insha Allah nan za mu tsaya, idan akwai tambaya sai a tambaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha.